Sheikh Bashir Sheikh Tahir Usman Bauchi, wanda zai mana fassara zuwa harshen Hausa shine Sayyidi Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Aka ba Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. وحفظناها من كل شيطان رجيم، إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana siffanta mana sama, ya ce wa hafiznaha, mun kiyaye sama, min kulli shaytanin rajim, daga kowane shaytani abin jefewa. A kamar yadda a baya ce wa laqad ja'alna fis sama'i burujan, mu halicci masaukar rana da wata burujan. Tabarakan da zai ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. To a hadisi da makaranta jiya da Imam Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa bayan an ji wani ƙara na faɗuwar tauraro yayi wuta, sai ce musu me ya haka yake faruwa zamanin jahiliya? Suka ce ai la yahdisu hadha illa li mauti azimin aw li ko li wiladati azimin. Wannan bai faruwa sai lokacin mutuwar wani babban mutum ko kuma wato aihuwar wani babban mutum. Shi ne sai yake gaya musu wannan magana cewa wanda hadisin Bukhari ya rawaito, amma ba daga Ibn Abbas ba, daga Abu Hurairah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idza qadallahu amran darabatil mala'ikatu bi ajnihatiha qur'anan lahu. Yace in Allah yake hukunci, mala'iku sai su buga fuka-fukansu saboda kankan da kai cewa sun yarda da hukuncin Allah. To kaga in sun ce subhana, sai mala'iku sama ta bakwai sai su tambaya ma za ƙala rabbukum? Qalu haqq wa huwa al-aliyyul kabir. Me ubangijin ku ya ce? Ya yanke hukunci wani kaza zai arziki ko zai talauce ko za a yabe shi ko zai mutu, har zuwa sama ta ɗaya. Daga nan su kuma aljanu sun an gaya musu sai su sauko da labari. To wajen saukarwar shi ne Allah yake jefan su da wato taurari na wuta da bakin harshen da bakin wuta ake jifan su da shi ana kona su, bayan aihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan da kuma bayan aika. Sai zama Allah ya kiyaye sama wa fizna hannun kulli shaytanin rajim. Yadda ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da Qur'ani ko muka kiyaye shi. Yana so ya gaya mana ba kawai Qur'ani ya kiyaye ba, hatta hanyar da Qur'ani ya sauko ya zo duniya shi ma hanyar a kiyaye yake, ba Qur'ani kaɗai ba. Tunda daga sama Qur'ani ke saukowa, to wa hafiznaha ay wa hafizna as-sama min kulli shaytanin rajim, da kowane shaytani a cikin jefe ba, illa man saraka sama, sai dai wanda ya saci sauraro a maganganun mala'iku, wanda ya sata a cikinsu don ya kawo boka ya ce wannan fa'ad ba hu shihabun mubin, sai ya zama wato Allah ya jefo shi da wato tauraro mai haske wanda zai kona shi, wanda yake mai haske mai bayyana.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. والأرض مددناها, Ita kuma ƙasa mun shimfiɗa ta. Kula innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andadan dhalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwata fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Thumma stawa ila samai wa hiya dukhan. Kaga nan wurin sai da ya faɗi abin da ya sanya a sama sannan ya faɗi ƙasa. A duk inda ya faɗi halittar sammai da ƙasai a Alƙur'ani, sai ya faɗi samman yake faɗin ƙasan, saboda samman ne a sama, ƙasai a ƙasa. Amma suratul Fussilat da yake sura ce mai bayani filla filla, a duk Qur'ani zai gaya maka Allah ya halicci sammai da ƙasai cikin kwana 6. Walaqad khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh. Huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati thumma stawa 'ala al-'arsh. Duk da zai ce maka kwana 6, amma ba zai gaya maka filla filla a kwana nawa aka yi sama, a kwana nawa aka yi ƙasa ba. In kana so ka ji wannan, sai ka je suratu Fussilat. A cikin suratu Fussilat ne zai gaya maka qul a'innakum latakfuruna billazi ya salla, ka gaya wa kafiran Makka, yanzu ku ɗin nan za ku kafirce wannan wanda ya halicci ƙasa fi yawmaini a kwana 2, wa taj'aluna lahu andadan, ku haɗa masa dodanni, ku riƙa bauta masa tare da shi. Zalika rabbul alamin, wannan shine ubangijin talikai. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha, shi ya sanya duwatsu masu nauyi akan ƙasar dan su hana ta motsawa. A rawasiya fiha ذلك قال ذلك فيها رواسي من فوقها وبارك فيها, ya mata albarka, wa qaddara fiha aqwataha, hatta abincin da za a ci a bayan ƙasa wanda zai tsiro tun daga saukowan Adam, daga mutane har dabbobi har alƙiyama ta tsaya, kowace ƙasa arzikinta ya duk inda ka je a duniya mutanen wurin arzikinsu na suna daidai inda suke zaune. Ilimi kawai suke buƙata na tono arzikin, walau gold ne ko ɗanyen man fetur ko kuza ko kuma ƙofa ko wani ma'adinai, wani solid mineral resource wanda su tono su amfani da shi su ci abinci. Amma kowace ƙasa abin da zai iya riƙe ta Allah ya binne a wurin. Za ka yi ce akwai ƙasashen da ba su da ma'adinai, su kuma sai ba su kwakwale. Ana ganewa? Ka duba duk ƙasashen da ke sarrafa solid mineral resources, su ba su da resources ɗin kwata-kwata, ko suna da shi? Ka taɓa ji ana tono wani ma'adinai a Turai? Ka taɓa ji wata ƙasar Turawa suna da solid mineral resources? Ka taɓa ji? Ba ka ji, saboda me? Su Allah ya ba kwakwalen sarrafa, to ba zai ba su ma'adinan ba. Mu da ba ma'adinan ko sai aka sa sai zan mun zama kasalallu, ba mu da kwakwalen sarrafa. Don me? Saboda su ma su ci abinci, da sun zo sun tauna sun sarrafa, mu kuma namu ne sai a samu yadda za a raba. Kaga an yau kowa adalci. Wa qaddara fiha aqwataha, a lokacin da yake ya kaddara arzikin kowace ƙasa a cikin ta, su kuma a kwakwalen su ya sa musu arziki wajen tonawa su sarrafa. Mu kuma a binne a ƙasa aka sa mana. To amma wanda aka ba binne a ƙasa in ya je karatu shi ma zai iya ya sarrafa shi, shi ko wanda bai da shi bai da shi. Wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati, cikin kwana 4. Kaga in ka haɗa biyun farko da wannan biyu ya ba da nawa? 4. A cikin kwana 4 Allah ya halicci ƙasa, ya sanya mata albarka, ya binne mata ma'adinanta da komai da komai, ya daidaita ta, ya shimfiɗa ta. Abin da za ki mata walar da madadnaha, ƙasa mun shimfiɗa ta, ana yi da idanunmu da don a shimfiɗe muke ganin ta. Iya ganin ka shimfiɗe take. Ba za ka gane Alƙur'ani yana nufin wato ƙasa a dunkule take ba a shimfiɗe ba, sai ka je ayoyin suratul A'rafi da masu kama da ita, inda ke ta yukshin lailan nahara yatlubuhu hafisan hafisan. Kaga in ba a dunkule take ba wannan ba zai yi ba. Allah ke lulluɓe rana cikin dare, dare yana bin rana sau da ƙafa, yana over, yana taking over daga rana. In rana ta ƙare sai dare ya karɓa, in dare ya ƙare sai rana ta karɓa. Wannan in ba kewaye rana, in ba rana da wata suna kewayawa duniya na kewayawa ba, ba zai yi ba. Inda shi take ba zai yi ba.
Wa daga balinna wa alqaina fiha rawasiya, mun sanya mata duwatsu masu nauyi. A wajen Allah fiha min kulli shay'in mawzun, kowane abu a cikin ta kuma mun auna shi gurgudan awo, muka ba da shi na arziki. Misali, wato kowace komi an auna masa iya lokaci, iya geji, iya ma'auni, ba abin da ba lokacin mutane za su yi gini ba su yin gini ba, da laka suke in za su yi, in ba su yi gini ba kuma su yi gidajensu da fatu. Wallahu ja'alakum min buyutikum sakanan wa ja'alakum min juludil an'ami buyutan tastakhifuna yawma za'anikum wa yawma iqamatikum min aswafiha wa awbariha wa ash'ari athathan wa mata'an ilahi. Wallahu ja'alakum mimma khalaqa zilalan wa ja'alakum min al-jibali aknanan wa ja'alakum sarabila taqikum al-harra wa sarabila taqikum basakum kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Kaga waɗannan a lokacin da fatu kirgi da shi suke yin ɗakuna su kama su ɗaɗɗaure kamar tamfol, in zo tashi sai su kwanci abubuwan su tafi da su. To amma da yake min kulli shay'in mawzun, komai a aune, tun daga adadin ruwan sama da zai sauko har adadin abincin da za a noma, har wajen maganan gini. A wannan zamani za ka ga misali in za a yi gini ana buƙatan land surveyor zai zo conduct abin da kira soil test, wato a testing soil ɗin a ga zai karɓi gini, kuma in zai karɓi gini wani irin foundation ya kamata a yi masa. Sai an je laboratory an yi testing wannan soil ɗin. Idan an samu, sannan zai faɗi wannan in za a yi gini foundation zurfin ina ya kamata ya kai. Wannan ba aikin quantity surveyor ba ne, land surveyor shi zai yi wannan duka misali. Sannan quantity surveyor kuma shi zai preparing bill of quantity, wanda a ciki zai ƙididdige ginin nan yana buƙatar aƙalla zai ci siminti buhu kaza, zai ci yashi ton kaza, zai ci misali bulo guda kaza, zai ci kaza da kaza kan ya ƙare. Ka gani kullu shay mazu a aune. Architect kafin su duka shi zai zo a nuna masa a faɗi ginin da ake so a yi, ya ga fili sai ya zana ginin. Shi ba zai preparing bill of quantity ba, ba zai yi surveying wurin ya gani ba misali, ba aikinsa ba ne, zane ne aikinsa. Sannan civil engineer shi sai supervising building ɗin, wato process na gini. Sai a samu bricklayers wanda suka laying brick, wato abin da Bahaushe ke kira birkila, bricklayer, sai Bahaushe ce birkila, wanda ya laying bricks, zai riƙa ɗaura bulo ɗin ya gina. Ƙarƙashin supervision na civil engineer shi zai riƙa faɗin yadda za a yi da komai da komai har gini ya tashi ya kammala. Idan ya gama, sun gama aikinsu, akwai electrical engineer, shi kuma zai zo yi wiring, ya faɗi wuta ya za a yi da sauransu da komai da komai. Waɗannan team of expert ne fa suka haɗu bayan an kai su makaranta tun suna primary, suka gama suka je secondary. Ko wannan sai zaɓi science course zai yi, wani zaɓi engineering ɗin, electrical building, wani ya zaɓi architecture, kowa zaɓi wani field of study. Wayannan team na expert ɗin, wato ribar karatunsu shine wannan gini. Ba a kashe kuɗin makaranta a banza ba, shine wannan gini. Tun suna dan da an nemo dattawan gari masu sanin ya kamata ne su gina, da ginin ya faɗi. Duk mutuncinsu, duk karansu, duk gemunsu, duk sanin ya kamata, duk kamewansu. Su kuma da mai expert ɗin ko mashaya giya ne ba, in sun gini zai tsaya, ba zai rushe ba, saboda ilimi ba ƙarya ba ne, ko ƴan shaye-shaye ne. Wanda yana nuna mana neutrality na ilimi. Ilimi ba ruwan shi da kai waye ko mutunci ba ko sani. Kana da shi, kana da shi, duk mutuncin ka, duk muru'an ka baka da shi. Ana gane wannan? Ga dattawa masu hankali wanda an ce dattijo na hangen nesa, ko ni na zaune gani, na tsaye ba zai gani ba, amma za gini da wallahi gini zai faru. A nan Dattijan ko shi ne ya hau daidai ba zai gano daidai ba. Yaron kuma ko yana zaune kuma shi ya karatu, to shi ne zai gano a zo a haɗa gini, gini ya tashi. Shi ne Alƙur'ani ke mana waje Allah min kulli shay'in mawzun, komai sai muka mai awo. Kaga ya ba ni shekaru 7, shekaru 6 a primary. Sai wanne ya primary education ya yi preparing ɗinsa for secondary education, secondary education ya preparing ɗinsa for tertiary. Haka ne ya je kuma ya zama well trained, ya yi wannan aiki har jama'a ke cin godiya. Waje Allah min kulli shay'in mawzun, waje Allah lakum fiha ma'aish.
وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
Waja'alna lakum fiha ma'aish wa man lastum lahu biraziqin. A wannan tsari na cewa komai a aune, adadin ruwan sama da za a yi hijira tana da shekara 1446, Allah ya ƙida iya adadin ɗigo nawa ruwa za a yi a duniya, kuma ya danka adadin a rubuce, ya ba wa mala'ika Mika'ilu ya karɓa. Ana ji? Kuma ya ba shi adadin tsoron kayan hatsi da za a yi bana duk duniya. Masara ƙwara nawa ne? Ba kwatan nawa ba, ƙwaya. Ƙwaya guda nawa ne? Ba wa ce mota 20, mota 50 ba, wannan duk ƙididdigan kasalallu ne. Wannan ƙididdiga irin na Allah ne. Kuma ƙwayar masarar kowace a ina za a haɗe ta, wa zai haɗiya? Ba wawa, ba ƙwace, ba fince. Ya ƙididdige kuma ruwan da za a saukar daga sama ɗigo nawa ne, ya ƙididdige kuma kayan miya tun daga tumatur, tattasai, attarugu, duk abin da ka sani ƙwaya nawa za su sauko a duniya, wanne za a yi a Afirka, guda nawa za a Europe, wanne za a yi a Asia, wanne za a yi a Scandinavian countries, wanne za a ina a duniya, wanne ne za a noma a Afirka a exporting a kan Europe, wanne ne za a noma a Europe a sa mana a gwangwani a kawo nan, wanne ne za a noma a Afirka a fitar a kan Europe a sa a gwangwani a damar da kayan buci. Duk ya gama ƙididdigewa. Min kulli shay'in mawzu. Inda mun gane sirrin wannan ayar ba za mu ƙara yin wawa ba akan komai. Ana ganewa? Kan komai mutane ba su yi wawa kan komai ba. Saboda me? Saboda komai an gama. Ana ganewa? Komai an gama. Komai an gama. Sannan kuma adadin ruwan sha da abinci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi da ajalin ɗayan ku zai zo, ana ji, lokacin da ya rage lomarsa ɗaya bai ci ba, to ba mai ci masa ita, dole sai an nemo ya ci. Haka ruwan sha. Wa ja'alna lakum fiha ma'aish, a haka muka sanya muku abubuwan rayuwa, hanyoyin rayuwa a bayan ƙasa, muka shimfiɗa muku abin da zai tsiro ku ci da na sha da na komai da komai. Wa man lastum lahu birazqin, ba fa ku kaɗai ba, har dabbobinku da ba kwa iya ciyar da su. Yanzu an ce kana da shanu 100, yadda ka ake awon abinci a gidanka a ci, su ma aunawa za ka yi kamar su, da Allah za ka yi riƙe su, za ka iya? Ruwan da za su sha na famfo ne sai ka biya kuɗi, za ka iya? Amma cewa su tafi bayan ƙasa su ci abinci ba, shi yasa ya zama sai ka biya ba. Wa man lastum lahu birazqi, har waɗanda ba ku iya ciyarwa kuma kayan ku su ne dabbobi kenan. Mata'an lakum wa li an'amikum. Inna sabuna ma'a sabban thumma shaqaqna al-ardha shaqqan wa abbanna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhlan wa hada'ika gulban wa fakihatan wa abban mata'an lakum, ba ku kaɗai ba, wa li an'amikum. Wa in min shay'in illa indana.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Wa in min shay'in bima'ana wa ma min shay'in illa indana khaza'in, ba wani abu kwata kwata ma, ko min girma ko min kankanta.
Allah ce face taskarsa na nan wajen. In Allah ce duka kowa na hannunsa, kuma ya ce nan ne wurinsa, Allah ina ne ba nan ba, akwai can? An kiyaye karatun nan? Allah ce komai, kowa da komai, komai yana hannunsa, yana tafi ikonsa, kuma yana nan wurinsa. Inda nan, ina ne can akwai? Dan can din ma na wurinsa. To ba can kenan, ko ina zama nan. Ana ganewa? Wata rana Maulamu Shekar Islam wa Sa'adatul Anam a Sheikh Ibrahim Nasir radiyallahu ta'ala anhu arda suna muhawara da wani malami a Saudiya akan irin wannan. Sai yana ce masa, kana na ji kai kana cewa wai Allah babu inda babu shi, ya za a ce Allah na ko ina kuma ga halittu suna nan, ya za a kai ce a'a. Sai ce to bari in tambaye ka. Sai ce masa, ka yadda komai da komai Allah ne halicce shi, ya ajiye shi a inda yake? Ce eh. Ka yadda? To da ya ajiye shi kuma sai tafi ina? To sai malami ya ce to da ya gama da malami a wannan hujjan, akwai ma'ana da Allah ya ajiye, akwai inda aka ca shi ya halitta ya ajiye kayansa, abin da kayansa nasa ne, shi ya ajiye shi a wurin. To da ya ajiye kuma sai ina? Tunda kawo abun wurin ba bai buƙatar tafiya, yana cikin ikonsa ne, haka ne? Sai ya ce masa to ba wannan ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda yake yana tare da Allah, yana tare da Allah na kuma duk inda muke muna tare da shi. Sai malami ya ce kai hazihi akbaru min ukhtiha, wannan ya fi na ɗazu. Ya ce ta yaya? Ya ce kana sallah? Ya ce kana tahiyya? Ya ce eh. In ka zo tahiyya ne kake cewa? Ya ce assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah, amincin Allah ya tabbata kanka ya rasulullahi da rahamarsa da albarkatocinsa. A lokacin da kace amincin Allah ya tabbata kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a lokacin kan annabin na gabanka ne ko baya gabanka? In ba baya gabanka kai ƙarya. Ƙarya waje da sallah ma haramun ne, barantana a cikin sallah. Kuma akwai wanda za ka yi sallah baka ce assalamu alaika ba, sai ka ce assalamu alaihi dan yana Madina ko yana lahira. Ana ganewa? To abu in ya shafi Allah ba a masa mahalli, ba a masa misali, ba a masa wuri. Allah ya wuce hankali, ya wuce tunanin kowane bawa. Ba yi da mahalli dan shi ya halicci mahalli, amma ba ka ce masa baya nan dan ya ce wa ma kunna ga'ibin, mun so ba. To kaga wannan kenan. Wa min shay'in illa indana, ba abin da khaza'inu jam'u khazinatin kenan, taskarsa yana nan wurin mu inji Allah. Wa ma nunazzilu, ba za mu sauke shi mu kawo shi duniya ba illa bi qadarin ma'lum, sai da wani alƙadari sananne. Yanzu maganar da nake da ku, wataƙila wanda zai zama shugaban ƙasar Najeriya 2000, ana ji a 2000 misali da 91, ana ji ta yi yanzu ma uwarsa ba ta yi auren fari ba. Allah ka dai sani. Ko yanzu ba yau ɗin na wataƙila ka ɗaura auren jatumansa. Ta yi yau aka haife shi. Mataimakinsa kuma shi ma yana can tukun, ba ma shi tukun na ba auri uwar ba ma, ko ta yi mataimakin ma ya girme shi a riga haifansa. To me ma'anar Indiya a nan cewa inda na khaza'inu? Allah ya lulluɓe su, ana ganin suna ta gararan ba ciki, ba sun shugabannin ƙasa ba ne da mataimaki, ga ministocin duka su ma suna ta gararan ba, yara ƙanana suna yawa wanda ashe ministoci ne. Ana ta kora su a unguwa, ashe gwamnoni ne. To shi ne wa ma nunazzilu, Allah ce ba zan sauke shi ba. Yanzu ana ta ganin sa yana gararan ba cikin yara unguwa, ana mare sa, ana kora shi. Saboda zaman lafiyan kowa da zaman lafiyan yaron kanshi shine Allah ya koye batun, ba zai bayyana ba. Ya ta fama ana ladabtar da shi, ana zane shi, ana hukunta shi kamar kowane yaro, har sai ran da ya hau mulki. Sai a yi ta mamaki kamar ba yaron nan na ɗazu cikin unguwa. Nan nan kai ta cikin unguwan nan. Sai ka ji ana maimaita masa abin da Fir'auna ya ga Annabi Musa.
Alam awalam rabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Abinda Fir'auna ke ta mamaki kenan, wai Musa ne kai ne jaririn nan da aka shigo min da shi gidan nan a akwati, muka rene ka kana yaro shekara 30 a gidan nan, gidan sarauta, kai aika aikar nan da ka san ka aikata. To shine wa ma nunazzilu, ba za mu sauke shi ba illa bi qadarin ma'lum, sai gurgudan zamani, gurgudan girma. Duk wanda ka ga ya mallaki duniyan nan, dukkan duniyan, ko da Namaruzu dan Kan'ana ne, ko Bukti Nasar ne, ko Annabi Sulaimanu ne, ko Zulkarnaini ne, akwai lokacin da suke goye bayan wata mata suna riƙe. Wai sarkin duk duniya da zai zo ya tattaka ta ne a hannun wata mace, ɗan ƙarami ana ta raino, yana girma yana girma, da gaba zai zo sa takalmin ƙarfe ya taka duniyar ko ta ki taso, tunda Allah ya rubuta sai ya zama. Kuma abin mamaki, a lokacin ya fi kowa rauni, saboda duk kadarin ma'alum din ana ƙara girman sa, yana girma har ran da zai kai matsayin kawai sai a ga jatumar kuma ta tsoma ta zama yar karama. Yanzu ko shi zan babba yana iya ɗaga ta ma. Allah ya kadi ma sanar riyaha.
وأرسلنا الرياح لواقحا فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكم وما أنتم له بخازنين.
أرسلنا الرياح لواقحها فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. فأرسلنا الرياح لواقحها. Allah ya ce ba na ga muku a baya a cewa waje Allah da kun fiya ma'aisha ba, mun sanya muku abinci, abin da ku ci ku rayu a bayan ƙasa ba, wa manazin to ya muke kawo abincin? Wa arsalna riyaha, muna turo iska ne, lawaqiha, iskan nan su zo su yi barbara magajimare. In sun musu barbara, su kuma sai su ɗau ruwa mai nauyi. Idan sun ɗauki ruwa, yana cewa a wanda zai suna riyaha bushuran bayna yaday rahmati hatta idza aqallat ay hamalat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyitin fa anzalna bihi ma'a fa akalna bihi min kulli thamarat kadhalika nukhriju al-mauta la'allakum tadhakkarun. Allah ya ce mu muke koro gizagizai wayanda suke ɗauke da ruwa, suke zuwa gabanin ruwan sama don su yi albishir ruwa zai. Idan suka ɗebo sahaban siƙalan, gajimare masu nauyi da ke cike da ruwa, suƙunahu li baladin mayyitin, sai mu hankaɗa wannan gajimaren mu kai shi ƙasar da ta mutu wanda babu ruwa ba tsiro. Fa anzalna bil ma, sai mu da wannan ruwan sama, da wannan gajimaren za mu sauke ruwa, amma na bi mun kulli sawa, mu tsirar da kowane irin nau'in abinci. A sautin mai yace Allahu allazi yusilu riyaha fa tusiru sahaban, yana cewa wala Musa wallahi alam ta anna Allah yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadqa yakhruju min khilali wa yunzilu min as-sama'i min jibali fiha min baradin fayusibu bi man yasha wa yusrifu amman yasha yakadu sana barqi yazal bil absar. Cewa ba ka ganin Allah shi ke haɗa ga shi ke hankaɗo ga zumare ya turo shi ya haɗo shi wuri guda, ya haɗa tsakanin gajimaren da juna, yu'allifu bainahum, ya tara shi, ya qalu rukaman fataral warqa, sai ka ga ruwa ya kurji min kila, ruwa na sakowa. Za ka ga ruwan yadda ka san kankara, yadda ka san duwatsu, za ka ga gajimare ƙato kamar dutse, duwatsu na kankara sai su narke su zama ruwan sama in sun sauko. Dan da ruwa yana saukowa a matsayin ruwa ba a matsayin kankara ba, kan ya zo ƙasa kuma ya zama iskan shaka. Amma yana kankaran ne, kan ya gama saukowa sai ya narke ya zo ruwa sai ya iso ƙasa. Da tun daga can inda yake a kankara yake, a zallar ruwa ba kankara, to wataƙila kan ya sauko sai dai mu ji mun shaƙe shi da hanci ba, sai ya evaporating, sai ya zama kamar iska, kamar yadda ka san tiriri. To min jibalin fiya min baradi yasibu man sha yasibu amma ya sha. Allah ya ce sai to sai ya zama kenan ruwan sama Adadin da duk ruwan da za a yi, sai jama'a su ce a ya bana ba a yi ruwa ba, bana an yi fari. A'a, ba a yi fari ba. Iya ruwan da ake kowace shekara shi Allah yake ba da. In kuka aikata laifi, sai Allah ya sa mala'ika Mika'il ya ɗauke ruwan, sai ya je ya juye shi a kogin da bai buƙatar ruwa. Tunda ku aikata laifi, sai a ce an muku fari ba a yi ruwa ba, ko kuma ya kai can wata ƙasa ya zubar inda wataƙila ba mutane. Wa ma wasan ya lafiya fa anzalna minas sama'i ma'an fa asqaynakum, da shi muke shayar da ku. Wa ma antum lahu bikhazin, ba ku kuke ajiye reservoir na tana da ruwan sama ku ɓoye wai ku ci za ku shayar da duniya, ba ku iya wannan. Kuna iya noman rani, quite alright, amma ba ku da ikon ku tanaji ruwa, ko ku ƙirƙiri ruwan ku tanada ku adana ku ta ku shayar da kanku, ba ku da shi sai wanda Allah ya ba da.
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Wa inna lanahnu nuhyi wa numit wa nahnu alwarithun. Wa inna, Allah ya ce wa inna mu ne, wannan ya ce ta nunul azamati, ba nunun jam'i ba, na girma. Yadda ka san basarake zai ce kai karin ka mana wasa a nan wurin, karin ka mana wasa, ba wai shi da waziri da sarkin fada da galadima ba ne, a'a shi kadai gayya ne, shi kadai masanin sarki jam'i yake wa kansa, kar ka mana wasa a nan wurin, ba zai ce kar ka mun wasa ba tunda sarki ne. To wannan wa inna, in Allah ya ce wa inna lananu, nunul azamati ne ake cewa, ba nunul jama'a ba. Wa inna mu ɗin nan lananu mu ne nuhuyi muke rayawa, wani mutu muke kashewa. Yadda muke kawo abincin daga mu kawo rani, lokacin kuma abincin ya bushe ya mutu, mu sake kawo damina mu raya ƙasa bayan ta mutu, to haka muke rayawa mu kashe. Wa nahnu alwarisun, a ƙarshe mu kuma kowa zai mutu, Allah ce mu za mu gaji kayan mu. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. Wannan aya tana da fassara biyu. Fassara na siyaki, ma'anan siyaki context, wato yadda karatun ya koro tun daga baya har a wuce ayar, yana nufin halittun Allah tun daga na zamanin da. Walaqad haqiqa alimna almustaqdimina minkum, mun san al'ummatan da su tun farko da su aka fara. Adamu da matansa Hawwa'u, ƴaƴan farko da suka haifa, suwaye suka zo tagwaye na biyu, suwaye na uku, har ya ƙara zamanin su shekara 1000 annabi Adam ya duniya ya rasu. Da ya tafi, ƴaƴansa suka gaji bayan ƙasa har aka zo zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma bayan annabi waɗanda za su zo ƙarshen zamani mu kenan. Allah da ya san na farkon ya san mu, ya san jaririn ƙarshe wanda ba sa ba za a ƙara naƙuda ba sai alƙiyama. Yadda ya san na farko haka ya san waye jaririn ƙarshe wanda daga kansa shine wanda naƙudan ƙarshe da za a yi, ba za a ƙara naƙuda ba bayansa, sai dai a tashi duniya. Mun san wanda suka zo a farko, mustaqbilina minkum wa laqad alimna mustaqimin, mun san al'ummatan da za su zo a ƙarshe. Wannan kenan. Shi yasa ya ƙara da wa inna rabbaka huwa yarshuruhum, ubangijin ka shi zai tara su a filin kiyama. Kaga wannan ma'anan yayi kama da karatun da aka turo har baya. Inna hakimun alim. Fassara ta biyu kuma shine Imam Ahmad ibn Hanbal a Musnad nasa da Imam Nasa'i da Tirmidhi da Abu Dawud da Ibn Majah sun rawaito hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Abul Jawza wajen Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce akwai wata mace a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, tana da tsananin kyau. Wato sababin saukan ayan kenan. Ita wannan mata tana da tsananin kyau matuƙa, tana zuwa kuma sallan jam'i a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kullum za a yi sallah da ita ake, ba ta fashi. To masu imani a cikin sahabbai rige-rige suke su je can sahun gaba don kar su je kusa da ita ma, kar ma su baya baya, barantana su tsaya farkon sahun ya zama suna kusa, ba sa so, saboda tana da kyau, shi za su ke gujewa haka. Wa laqad alimna almustaqdimina minkum, wanda suke gaba gaba wajen kama sahun gaba a sallah dan kar su kalli wannan mata, mustaqdimina minkum kenan. Akwai kuma masu raunin imani, wa laqad alimna mustaakhirin, masu tsaya baya baya saboda in an yi ruku su ke leka suna ganin ta. Su ma Allah ya ce ya gan su, yadda ya ga sahun gaba ya ga sahun baya, yadda ya san sahun gaba, wa laqad alimna mustaqdimina minkum, ya san ko laqad alimna mustaakhirin, masu yin baya baya don samu su ga wannan mata.
Ibn Abbas ya ce wallahi ban taɓa ganin mace mai kyanta ba. To don haka sai ya zama an samu waɗansu suna suka tsaya baya, waɗansu gudunta suke suna gaba gaba, waɗansu suka suna baya ba don an yi ruku za su riƙa leƙa suna ganin ta. Wa inna rabbaka sani Ubangijinka huwa yahshuruhum, shi zai tashe su. Wannan ba wato bashariya ce, adamiya ce, kuma Allah ya bar filin ne a sukwane. Dole ne akwai wasabiquna sabiquna, dole ne famin akwai famin zalimin li nafsi, akwai min muktasid, akwai min sabiqun bil khairati bi iznillah. Haka al'umma take har alƙiyama ta tsaya. Aji uku ne. Akwai ajin farko da suka yi gaba gaba a imani, akwai ɗan tsaka tsaki, akwai kuma wanda suka zalunci kansu. Daɗinta manzara sallallahu alaihi wasallam sabiquna sabiqun wa muktasiduna na ji wa zalimuna maghfirullah. Wanda ya gaba ma ake ce shi kan ya karɓi takardarsa ya yi gaba, wanda ya tsaka tsaki ya tsira ya kai labari, wanda ya zalunci kansa kuma insha Allah Allah ya fi ma. To sai zama sai wanda aya ce wa laqad alimna musakiri wa inna rabbaka sani Ubangijika huwa shine yashuruhum, zai tashe su a filin kiyama. Innahu sani Allah Ubangiji hakimun mai yawan hikima ne, alimun masani. Kaga ya san ayyukansu kuma zai tashe su.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون. ولقد حقيقة خلقنا الإنسان، الله ce mu muka halicci mutum min salsalin daga busasshiyar laka, wato ƙasa da ruwa in an kwaɓa shi yake zama mai laka. Idan ta bushe ya zama in an kwankwasa ta ƙara kwan kwan kwan, ta zama salsal. Min salsalin kalfakhar, yadda kasan tukunyar ƙasa yan kwankwasa ce kwan kwan kwan. Ana gane wannan? A min salsalin min hama'in masnun, wato a wannan kenan min salsalin min hama'in masnun. Salsal zai zama wato kamar da ba farko a laka da ta bushe wacce take ƙara in an kwankwasa ta. Min hama'in wacce kalanta ya canja ta fara zama baki, hama'in masnun ba kawai kwaɓaɓɓen laka ba ne, an fitar da idanu da kunnuwa da baki da komai an mata sura, shine masnun. Annabi Adam kenan tun ba hura masa rai ba, an gama ginawa ga kunne ga ido ga komai. Shekan ya kan zo ya kewaya shi lokacin an gina shi ba hura rai ba, sai ya kwankwasa shi kwan kwan kwan. In ya ji ya amsa sai ce a wannan ba zai kai labari, ai mai kwari, sai dai ka ji ƙaran yatsunka ba ka ji ƙaran lakan ba. Idan ka kwankwasa dutse ƙaran me za ka ji? Yatsunka, ba na dutsen ba. Dan yadda ciki yadda waje yake kaf cikin ma ɗinke yake ba fanko wani, amma cikin haka za ka ji ƙarar da take kwan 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 don mai saboda fanko ne. To da ya kwankwasa kwan kwan ya ta wannan ba zai iya ba, ba zai kai labari ba, zai iya da wani. Min salsalin kenan, min hama'in wanda kalami za ta ga masnuni. Wal janna.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Wal janna khalaqnahu min qablu min narin samum. Wal janna wato shi kuma aljani an yi saɓani wajen fassaran wal janna. Shin wal janna kan aljani yake nufi ko iblis? Da farko ma tukunna shi iblis wato aljani ne ko shedan ko mala'ika? An tabbatar da shedan ne, amma shin shedan shine aljani ko kuma daban-daban ne? Ana gane wannan? Cewa wal janna khalaqnahu min qablu min narin samum, cewa aljani Wasu malaman su ce janna shine Abul jinni, yadda Adam yake Abul bashar, aljanna wa khalaqal janna min marijin min nar. To janna shine baban aljannu, yadda shi kuma abin nan Adam yake Abul bashar. Wasu suka ce a'a, aljannan na Iblis ne. Suka ce Iblis, wanda suka ce janna shine Abul jinni, wani aljani ne shine kakan aljani. Shi ko Iblis shaidan ne, shayaɗi su ne ‘ya'yansa, wani da shayaɗi ne manyan gusu na lau. Yadda a cikin mala'iku babu kafiri, haka cikin shaidanu babu mumini. A mutane kuma akwai mumine da kafirai, a aljanu ma akwai mumine da kafirai. Su kansu aljanu a suratul jinni suna cewa inna minnal muslimuna wa minnal qasiduna faman aslama fa ulaika taharraw rashada wa amma alqasiduna fa kanu li jahannama hataba. Amma shaidanu yadda mala'iku zallan mu'mine ne, shaidanu zallan kafirai. A mutum da aljan kuma akwai mu'mine akwai kafirai. To a lokaci guda kuma ka ce a kafiran aljanu su ne shaidan, mu'minan su kuma mu'minai. Ba su cewa kuma shaidan Iblis asalinsa mala'ika ne. Suka ce dalilin suka ce mala'ika ne yasa suka ce a ai Qur'ani duk inda ya kawo labarin ayi wa Adamu sujjada, ana ji zaka ji ya ce wa izqulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Ka tuna lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi wa Adamu sujjada. Kaga bai ce lil mala'ikati wa Iblis ba ko lil mala'ikati wal jinni ba, dan an san shi ma mala'ikan ne, shi yasa aka ce mala'iku ku yi sujjada. Da bai ba kuma aka kalubalance shi dan bai baka yi ba. Kaga da shi ba mala'ika wani ai ba za a kalubalance shi ba, umarnin mala'iku aka yi wa. Amma da aka ce ma mana aka Allah tasjuda iz amartuka, me ya hana ka sujjada a daidai lokacin da nace kai? Ba mutum ne laifi kaɗai ba, daidai lokacin da Allah ya ce mai yi wa laifi. Ana gaira wa uwa so sai ya zama kaga da sai ce a yau wani na ji kace mala'iku, ni kuma na gani ba mala'ika ba ne. Amma ga bai da haka ba ko bai faɗi haka saboda me? Saboda ya san cewa shi ma mala'ika ne kamar su. In ji masu cewa Iblis mala'ika ne aka tsine ma. Masu cewa aljanna suka ce kai ku daina wahal da kanku, Qur'ani ya yanke magana a suratul Kahfi, ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Kowa ya sujjada sai Iblis, dama shi cikin aljannu yake ba cikin mala'iku ba, amma ya san hadda shi ake so a yi sujjada. Afa tattakizunahu wa zurriyatahu awliya min dunikum bisa lizzalimin badala. To a ra'ayi halin wal janna khalaqna, in Iblis ne idan baban aljannin ne na asali, in kuma shi ma aljannin ne, a khalaqna mun halicce shi min qablu, bi ma'ana min qabli Adam, kafin Adam, min nari samu, daga wuta wacce take da wato mai iska mai zafi. Ta yi idan ka ji na cikin suratul Rahman da ya ce wa khalaqal janna min marijin min nar, mun halicce shi daga wuta, harshen wuta, wato wutar da ba ta da hayaki. To wannan mai zafin iska ba wai mai hayaki ba, akwai bambanci tsakanin zafin iska tiriri da kuma hayaki. Ana ganewa wanda iska ke tsaga ke shiga cikin jikin gashin mutum in za a azabtar da shi min nari samu.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون.
Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Wa iz ka tuna ya Rasulullah, da Allah ka tuna abin da baka sani ba, labari za a bashi ba a cewa wai ka kada kunne ka ji sabon labari, za ka tuna. Wa iz I was kur, ka tuna abin da baka sani ba. Wa iz qala rabbuka, ka tuna ya Rasulullah lokacin da Ubangijinka Ya gaya wa mala'ikun mala'ikati inni khaliqun basharan, ni zan halicci mutum min salsalin min hama'in masnun, daga busasshiyar laka wacce kalanta ya canja yayi baki, wacce aka fitar mata da idanu da kunnuwa.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Fa idza sawaituhu wa nafaktu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Fa idza sawaituhu, ana ji ya ce idan na daidaita halittarsa, na gama kimtsa shi, wa nafaktu fi min ruhi, na busa masa rainawa. Anan wato an nasabta rai ga zatin Allah saboda sharrafawa, wato nasabtawar mallaka, ba wai ran Allah ba. Subhanallah, Allah ya tsarkaka gabarin wannan. Yadda ake cewa Baitullahi ɗakin Allah, naqatullahi raƙumin Allah, kaga ba hawanta yake ba. To haka in aka ce min ruhi, ana ganewa. Wata ran zamanin Harun Rashid yana da wani likitansa Kirista, likitansa ne. Sai kullum ya ce ka musulunta mana, ta ranka daɗe ba na son mu yi wannan hira, ka musulunta. Ya dai matsa. Da wata rana sai ta ranka daɗe, na ga kaman ka matsa mu maganan na, amma tunda ka matsa, wato addinin nan nasu in ji shi na Kirista, littafin ku kuma fa ya fa goyi bayan addini, abinda muka faɗan shi ma littafin ku ya ce kaman ya ce to ya faɗi annabi ya ce innamal masihu, kaga a larabci an ce innama an kure magana iyakan zance, innamal masihu isa ibn maryama rasulullah wa kalimatu alqa'ila maryam wa ruhun minhu, cewa annabi Isa Almasihu Isa dan Maryam wato ba wani abu ne face manzon Allah, kuma kalmar Allah ce wacce ya jefa ta a cikin Maryamu, wato na kun fa kun da ya samu kenan, kuma ruhi ne daga Allah. Yace to in ya zama ruhi, ranka ya daɗe yanzu dan Allah da kai da ruhinka, in an ce ruhi daga Allah to ya za a ce? Sarkin musulmi hankalin sai tashi, bai shirya wannan ba, sai ya tara malamai. Me amsa? Wani malami ce ranka ya daɗe, Allah bai kimsa wannan kafirin wannan magana ba sai da ya kimsa amsa a cikin Qur'ani kaban kwana 3. Ya je ya shiga halwa ya ta sauke Qur'ani yana dawo, kullum ya sauke ya dawo ba fashi. Rana ta uku sai ya zo cikin suratul Jasiya, sai ga Allah ta wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Sai ya tsaya a wurin, bai karasa zuwa nasu ba, amsa ya sa. Yasa sarki musulmi ya ce ma ya bata ma ba annabi Isa sai kaɗai ba ne, a'a, Allah ce duk abin da yake sammai da ƙasa ma shi ya horar daga shi, minu daga Allah, daga inda annabi Isa ya fito kenan, can duka abin da yake sammai da ƙasa suka fito, sai su ma su zama ƴaƴa kenan. Shi kenan fa butal da kafar ya ba amsa. Wa nafaktu fi min ruhi, idan na busa masa daga rainawa, to faqa'u ku kibe lahu sajidina, faqa'u ku faɗi ku masa sujjada take. Kaga a nan wurin bai gaya mana masa sujjada na da sharaɗi ba, ya gaya mana ne kawai daga an ce, wato daga an ce, daga an gama halitta Adamu kar su saurari kuma kar su faɗi su sujjada. Ba za ka samu filla fillan meye dalilin yin sujjada ba sai ka je baka da ya ce musu inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kaga nan da ya ce inni khaliqun basharan min tin, ba su ba shi amsa a suratul a nan wannan ayoyin da muke biya ba. Da ya ce zan halicci mutum ba su ce komai ba, shiru suka yi. Ta yi in nan surar ka biya baka biya Bakara ba sai ka ce wataƙila ba su ce wa Allah komai, sai suka ce Allah mun ji. Sai ka je Bakara ka ji karatu mai faɗi. Sai suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Yanzu Allah sai ka sanya a bayan ƙasa man yufsidu fiha, wani zai barna a bayan ƙasa, wa yasfiku dima'a, ya zubar da jini. Mu dai ga mu nan wala nusabbihu bihamdika, muna tasbihi muna tsarkake ka, wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka Ubangiji. Yace inni a'lamu, na sa abin da ba ku sani. Ana gane wannan? Sannan da suka faɗi haka Sai Allah ya, bayan ya gama Adamu, sai ya koya masa ilimi da su ba san ilimi ba. Da ya koya masa kuma sai ya zama su kuma an tambaye su ilimin. Da Allah bai ga daman girmama Adamu ba, aji guda zai yi wa mala'iku da Adamu ya koya musu ilimi, ba shi kenan da mai Adamu zai fi su. Amma saboda Allah Allah ne kuma la yusalu amma yaf'al, sai ware Adamu shi kadai ya koya musu ilimin da bai koya musu. Da ya zo tambayin su kuma ya tambaye su ilimin da bai koya musu ba ya koya Adamu. An bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Ba kuna cewa lan yakhluqa rabbuna a'lamu minna wala afdal ba? Ubangijin ba za halitta wanda ya fi mu ilimi ya fi mu ɗaukaka ba? To ku ban amsan waɗannan inda gaske ne. Suka ce subhanaka la ilma lana aslan, tsarki ya tabbata gare ka Allah, mu ban ma san komai ba, komai ba mu sani. La ilma lana illa ma Allah, ba mu san komai ba sai iya dan wanda ka sanan mana nan, iya wanda muka sani. Innaka antal alimul Hakim. To ba sai Allah ya ga musu ne sani ba, a sai ya kira Adamu ta Adamu abdihum bi asma'i. Adamu biya musu sunayensu, ya ga musu wannan abu kaza ne amfaninsa kaza, sunansa kaza, ga yadda ake yi, wannan kuma kaza ne amfaninsa kaza, kowanne da ɗabi'arsa da sunansa. Da ya gama gaya musu sai ce so alam aqul lakum inni alam ghaibi sati wal ardi wa alam ma tubduna wa kuntum taktumuna. Ban gaya muku na san abin da ke ɓoye sammai da kasai da abin da kuke bayyana kuke koyewa ba. Da a lokacin sai aka ce su sujjada wa Adam. Faqa'u lahu sajidin. Sai kuna fasajada malaika.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un. A wurin take faɗin nan ana ce tafa'ul fujaat, wato take ba waigawa ba cewa ya take su suka faɗi. Kulluhum gaba ɗayan suka yi sujjada, ajma'una gaba ɗayansu ba tare da wato gaba ɗayan suka sujjada ba tare da wani ya tsaya ba, kuma sujjada nan a lokaci guda, kulluhum ya nuna a lokaci guda, ajma'una kuma gaba ɗayan su ba wanda aka rage, sai dai za a faɗa gaba illa iblisa, amma dukkan su ba wanda bai faɗi sujjada nan. Shi yasa ma illa iblisa ba.
إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Sai dai iblis shi kaɗai ya ƙi ya zama cikin masu sujjada. A nan wurin yake sujjada. To ɗago wanda suka yi, suka ga iblis bai sujjada ba, ana jayayya da sai suka kalli juna suka ce kai, ashe mu ma da muka yi sa'a muka yi, ga wani yana nan yana jayayya, da Allah mu ƙara sujjada ta biyu. Sai suka kife suka sake sujjada. Daga ran nan suka sunnanta mana sujjada sau biyu ake, ruku ma biyu ake, ruku biyu ake a sallah, sujjada ne ka ake biyu ko? To mala'iku suka sunnanta mana. Da suka sujjadan farko suka ga Iblis na ta jayayya, yana justifying, yana faɗin hujjan kin yin sujjada. Sai suka ce kai, ashe Musa muka ci ma muka kai mu sake sujjadan godiya, sai suka sake tafi. Da haka sujjadan biyu godiya akan bayin na farko ne. Akwai yan uwa da suka turo tambaya, duk da dai ta waya kira suka yi, kuma na ba su amsar ta waya, amma da yake dama an ce su riƙa turowa. Akwai wanda ya turo cewa mahaifiyarsu ba ta da lafiya, azumi da ƙyar take kaiwa, idan ta kai kuma takan jiga ta matuƙa. To yana tambaya cewa za ta iya ciyarwa? To sai nake ba shi amsa da fassaran da Abdullahi ɗan Abbas ya wa ayar Baƙara, cewa wa alal ladzina yuqiqunahu fidyatu ta'ami miskin faman tadawwa khairan fa huwa khairul lah. Cewa wa alal ladzina yuqiqunahu bi mashaqqatin, waɗanda suke kai azumin da wahala kaman za su mutu saboda laluran ciwo ko shekaru. Ibn Abbas ya ce nan an yi istisna'in tsoho wanda ya tsufa sosai wanda ba zai iya ba, da kuma marar lafiyan da yake ciwonsa ba zai iya, yana fuskantar halaka in yi azumi, shi ma zai iya sha ya ciyar in dai rashin lafiyan ya kai ga haka. To wannan dai shine wanda nake iya tunawa.
Tambayar da aka turo kuma already na ba su ansa da yake kira ne ta waya. Sai kuma shi ne da na tuna fona wanda aka tambaye ni, wanda suka rubuto din kuma ba mu samu. Akwai wani? A wannan shine tambaya wanda aka turo kan maganan azumi. Mun faɗa a nan ne saboda watakila za a samu yan uwa wanda suke da lalura irin wannan, kuma daidai gwargwado wannan ne da mace mai ciki da mai shayarwa su wannan za su biya, in ba dai za su biya in ya azumi ya zo kuma su yi azumi su biya na bariya kuma su ciya, su biya din kuma su ciya. Shine ra'ayin da ya fi inganta. Akwai ra'ayi mai rauni, mun sha samun tambaya na mata mai ciki da mai shayarwa. Ra'ayin da mai Asaid Sabi ya kawo fiqh sunna ra'ayi ne mai rauni wanda Ibn Umar da Ibn Abbas aka rawaito a wurinsu, amma duk malaman mazhab guda huɗu ba su ɗauka ba. To amma dai ana iya amfani da shi, amma gaskiya yana da rauni wurin ibada, kuma ba su mutum ya saba da kasala. In ya saba da kasala sai duk ayyukan ibadar su warware. Ba su a tsananta kuma ba su a saba da kasala. To alhamdulillah, Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malaman, Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya ji kan musulmai maza da mata rayu da mutu albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatun mu da bukatun dukkan musulmai albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauka musulmi musulunci, Allah kare kafirta albarka annabi. Allah ya ja kwanan maulamu shehi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya damu da shi lafiya albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Rahmanir rahim. Ya kana biya kana sai nasallu ala dalil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alhamdulillah. Assalamu alaikum.